'Ya'yan Sayyidina Usmanu, Sayyidina Usmanu ko shine nake faɗa, matayensa da ya aura, 'ya'yan manzo Allah, Sayyidatuna Ruqayya da Ummu Kulsum, akwai cewar ba su haihu ba, kamar ai ba wata zuriya, amma sun haihu ba su dai ci gaba da rayuwa ba. Ba ai jikokin manzo Allah ba, jikokin manzo Allah da suka rayu suka ci gaba da rayuwa sai ta hanyar Sayyidatuna Fatima. Sayyidina Zainab ma kaga ai ta haihu, amma 'ya'yan ba su rayu ba bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya tafi, ba wanda ya rayu bayan manzo Allah, sai ita su kansu ma 'ya'yan ba wacce ta rayu manzo Allah ya tafi ya bata banda Sayyidatuna Fatima Zahra, ita kaɗai ce ta rayu. Kuma daga 'ya'yanta duk zuriyar manzo Allah daga Sayyidina Hassan ne da Sayyidina Husaini. Daga Sayyidina Hassan kuma sun fi yawa da Sayyidina Husaini, da kuma akwai ƴar uwar ƴar akwai ƴar uwarta wanda Sayyidina Ali ma ya aura, amma ita ma ba ta haifi ƴaƴa da yawa da shi ba, ta haihu Sayyidina Ali ba. Sayyidina Ali da wasu ƴaƴa, amma ba daga gare ta ba. Jikokin manzo Allah dai ba su watsu a duniya ba sai Sayyidina Fatima, kuma sai ta tsakanin Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini. Na'am. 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 A bambancin sira da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine cewar ita sira an ciro ne daga malaman tarihi, sun ciro tun daga zamanin manzo Allah, waɗanda suka ba da tarihi wanda ba daga bakin manzo Allah aka ji ba. Shine bambancin su da hadisin manzo Allah. Wannan ko hadisi manzo Allah ne ya faɗa da kansa. Illa iyaka su masu faɗan wannan sun shigo ne da wannan maganar dan suna so su suka a wasu abubuwa da ake faɗa na sira wanda musamman suka nuna girman manzo Allah da wani abu na manzo Allah, wanda yake kuma wannan sun faɗi, saboda galibi wayannan abubuwan na sira da suka zo da shi, saboda a wannan lokacin ana tace sirar, wato wanda ake ciro tarihin daga gare su, irin wayannan irin mutanen da wanda akwai suna da ƙarfin aƙidar da su ƙarya gara su mutu, ko ba musulmi ba ne, ko ba musulmi ba ne. Bari mu baka misali akan wannan. Malamai suna faɗa cewar an samu a hadisan Imam Bukhari shine yafi duk Ahlus sunanin nan tsanantawa wajen tace ingantaccen hadisin manzo Allah, amma an samu ya ciro hadisai daga Hawarijawa. Take tambaya, me yasa ya ciro hadisai daga Hawarija, ga irin batar su? Sai malamai suke ba da amsa, abin da yasa ya karɓo wannan hadisan saboda wannan hawarijiyancin, shine hawarijiyancin aqidarsa ce ta wannan hawarijiyancin, amma a zuciyarsa da irin matafiyarsa da ya ƙarya gara a yanke kansa, ba zai ƙarya ba. Duk abin da ya ji yadda yake haka zai ba da shi, saboda suna da wannan kuma. Amma wanda ya shiga tarihin Larabawa zai san suna da wani, akwai ɗabi'u na Larabawa wanda suna da irin wannan abun wanda zaka san cewar shi sa malamai ma suke cewa, shi sa Allah ma yake ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'istu li utammima makarimul akhlaq, an aiko ni dan in cike makarimul akhlaq, ba dan babu ba. Saboda Laraba suna da wani irin ɗabi'u na karamci da manzo Allah ya same su akai, annabi ya zo ya fi su iyawa ne ya ƙara akai, amma dan ya ƙara. Saboda haka akwai ɗabi'u irin wa'annan abubuwan, to shi sa suke ciro hadisai daga wajen Hawarija. To shi sa kuma abin da aka samu asira, idan dai ba an samu hadisin da ya karo da wannan ba, to abu ne tabbatacce ana yin wannan. Kamar da nake baka misali, Laraba suna da irin wannan ɗabi'un, balaraban mutum yana da irin wannan ɗabi'un na cewa yanzu kamar ɗazu da nake faɗa, Abu Sufyan da ya zo wajen Najashi, ai Najashi ya tambaye shi, ya zo ya sa shi a gaba, ya ce mutanensa ku shiga bayansa. Suna shiga bayansa, ya ce zan tambaye shi, idan ya ƙarya ku ƙaryata shi. Abu Sufyan da kansa ya ce, kuma tambayar da zai mata akan manzo Allah ne. A lokacin ba wanda yake ƙi irin annabi, amma duk abin da ya tambaye shi sai da ya faɗi gaskiya. Ya ce wallahi da ba dan ka a ciro ƙarya daga gare ni ba, da na san in ƙarya a wurin, amma a ciro a ce ne ƙarya, gara a kashe ni. Kaga ba yana kafiri, ya abokin gabansa ake tambaye sa akai, ana rigima da shi dai yadda zai a karya shi yake so, amma bai yadda a ciro ƙarya a bakinsa ba. Domin ya tambaye shi, ce wanda ya da'awa annabta nan, wani ya taɓa yin da'awa annabta cikin ku? Cewa ba wanda ya taɓa yi. Yace shi wanda yake da'awa annabta nan ya taɓa muku ƙarya? Yace Muhammadu bai taɓa ƙarya ba. Kaga da bakinsa yake faɗa. Najashi da ya zo ba shi amsa ta nace na tambaye ka, kace bai taɓa ƙarya ba. Yace to yanzu kana zaton bai wa mutane ƙarya ba, zai wa Allah ƙarya? Ai wannan ma magana kawai ya kamata ka san annabin Allah. To shi sa sira da hadisi daban-daban, amma sira wasu kuma sirorin da yawa manzo Allah ne ya tabbatar da an yi. Yanzu misali abubuwan da duk suka afku da za a haifi manzo Allah da mahaifiyarsa ta gani, ai manzo Allah ya faɗa yana cewa ana ru'yatu ummi, ni ne abin da uwan nan ta dinga gani tana cikin. Kaga ya tabbatar da duk abin da ƴan suna suka faɗa ta gani. Shine bambanci. Na'am. Alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Alhamdulillah, masha Allah.
Na'am. Na'am. Na'am, me yasa haka? To, ciyaman ne na Kura Local Government yana cewa shi ya fi son ya saurari sira ma akan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa ma ya shiga hali. Wannan gaskiya ne. Shi yasa zaka ga malaman mu na da ba sa yadda ɗalibi ya ɗauko kawai zai fara karatu ya ɗauko Buhari. To ina kai ka isa ka ɗauko Buhari? Ya baka gama fahimtar maganar mutane irin ka ba za ka fahimci maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda hadarin da yake cikin wannan maganar Annabi, waye zai fahimce ta? Na sha ga mara wata kisa nan, wani ya ɗauko littafin Ibn al-Farid yana tambaye shi yanzu Aliyu Khawas, yake ta ya Maulana, ni ba na fahimta abin da Ibn al-Farid yake faɗa. Yace ya za ka fahimci abin da yake faɗa kuwa? Sai da ya kwan 1000 bai bacci ba ya wa Annabi salati. Kai ku kwana kana munshari kana tutsa ka fahimci abin da ya faɗa? Ai kai bar shi bacci irin nasa, ka ji yunwa irin yadda ya ji, to da yayi magana sai ka gane. To bare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya magana kawai mu yaro je sai littafi a kasuwa ya zo ya buɗe hadisi manzo Allah ya wai kuma shi zai karanta ma da hadisi. Ai halaka ta kare anan gaba ɗaya. Wannan tambayar ta yi ma'ana ƙwarai da gaske. Amfanin irin wannan zaman namu kenan, saboda a kiyaye darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kiyaye imanin mu ƴan uwa. Wannan muna cikin hadari yanzu babba, babban musiba da ake ciki. Gara mu fito mu da abin da zamu mu nuna Allah mu ba ruwan mu ba ma cikin wannan abu, saboda bala'i dole zai afku, amma ya afku ya tsaya a wayanda suka taɓa Annabi, ba mu ba. Allah kiyaye imanin. Eh, na'am, mamu je. Na'am.
Na farko, tsakanin musuluntar Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar.
Na'am. Na'am.
Akwai bambanci za a ce daga hijira ta kaza ko kuma watanni ko kwanaki?
Ne, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske akwai mana. Sai na Abubakar, ai shi sai na Abubakar tsakaninsa da zuwan musulunci da musuluntarsa ‘yan kwanaki ne. Ana aiko Annabi da aka yi mai izini ya fara faɗa, ai sai na Abubakar ya fara bijirawa. A take da ya bijiran ma ba ta lokaci a wajen ya musulunci. Sai na Umaru gashi an daɗe ma mutum 40 ma sun shiga. Sai na Umaru ai an daɗe, shi sa sai na Abubakar ai ba za a kamo shi ba, radiyallahu anhu. Kaga kamar da ina faɗa, na gaya mana a cikin muna karatun Bulugul Maram ko kisa sai na Abubakar ya mara shi sa manzo Allah ba a taɓa ganin fushin sa ba irin wata ran da wani abu ya afku tsakanin sai na Abubakar da sai na Umaru. Wani abu ne ya shiga na ɗan saɓani, mutane ne suka zace ba mutane ba ne, mutane ne su ma saɓani yana shiga, illa iyaka ba irin mutane ba. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa sabon manzo Allah in su mutane ne, yace to mu ba mutane ne, in ko mu mutane ne to su ba mutane ne, dan kakkace ɗaya kuke da sabon Annabi. To sai na Abubakar wani abu ya taɓa abuwa tsakaninsa da sai na Umaru. Sai na Abubakar ya yi ringa ba sai na Umaru haƙuri, ya haƙuri, sai na Umaru ce shi ba zai haƙura ba. Abin har ya damu sai na Abubakar ya to wajen manzala. Manzala yana zaune sabai sai ga sai na Abubakar ya to. Annabi yana gano shi ce ga dan uwanku ne ya to, amma na kamar an bata min rai. Sai na Abubakar yana shigowa ya ce ya Rasulullahi, mun samu saɓani da Umar, nabi shi haƙƙi Allah ba shi haƙuri bai haƙura ba. Da fuskar manzala ta dinkata tana kumbura. Shi kuma sai na Umar can sai yana dama ya to gidan Abubakar, aka ce ya to wajen Annabi, ya to wajen manzala. Yana shigowa manzala ya fara ce ka bar mun abokina, ce ko raba mun da abokina ne ba faɗa. Sai da sai na Abubakar ya durƙusa yana ba Annabi haƙuri, ni ne na zalunce shi, amma bai kula da shi ba. Ina cewa Allah ya aiko ni kuka ce ƙarya nake, shi ko ya ce gaskiya nake. Yace ku ban mun abokina, in ba ku daina taɓa shi ba zan haɗa ku da Allah. To kaga to sai na Abubakar ba zai ka haɗa mana sai na Umar. Na'am. Eh, zan yi magana akan Nisfu Sha'ban. Ina niyyar zan yi dama an gama tambayoyi. Insha Allah lokacin ya tafi zan magana akan Nisfu Sha'ban. Na'am. Na'am. Mursalai, eh, ulul azmi, oh mursalai annabawa? Na'am, da ulul azmi, na'am. Annabawan da suka zo Alqur'ani gaba ɗaya, annaba gaba ɗaya aka ce annabi wanda Allah ya aiko shi amma bai mar izinin ya riskar da aikinsa ba shine annabi. Wanda yake kuma manzo, wanda da ya aiko shi ya ce kuma ya riskar da manzanci shine manzo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ce annaba 100,000 ne da 24,000, manzanni kuma 313. A cikin su ulul azmi minar rusuli guda biyar. Sai na annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sune ulul azmi minar rusuli. Annaba da aka ambata a cikin Alqur'ani 25, Annabi Salihu, su Annabi Hudu, su Annabi Shu'aibu, su Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Sulaiman, Annabi Dawud, suna nan dai a cikin suratul An'ami an kasa a jere su 10, su 25 Allah ya ambata Alqur'ani, su kaɗai Allah ya ambata. Sauran ko sai dai a hadisi ana gamuwa da wasu sunayen annabawa din, amma a cikin Alqur'ani wayannan Allah ya ambata su 25. Ya su annabawa a ba su da wani suna a ce wayannan na Qur'ani suna da wani suna daban, ba su da shi. Annabawan can suna da suna, mursalai suna da suna, ulul azmi suna da suna, amma na Qur'ani a ce ana suna ban sani ba, ko akwai abin ban taɓa ji ba, ban taɓa. Na'am, ya samu. Na'am. A duk wanda ya sa shi Najashi ɗin, kamar sun ce title ne na wannan kujerar, kamar Fir'auna. Fir'auna title ne na duk sarkin Misra a wannan lokacin, amma shi Fir'auna kowanne yana da suna. Shi kaga wannan Amr bin Walid, shi Fir'auna na Musa, amma kowane Fir'auna yana da suna, amma title ɗin wannan ne. Kamar yanzu a ce me ake cewa ne, gwamna, kamar ka ce gwamna ko ka ce shugaban ƙasa ko wani title dai na wannan kujerar shine Najashi ɗin, amma sunansa Ashamatu. Wannan title ɗin wanda ya hau wannan wajen ne shi ma Najashi ne, kamar Fir'auna. Fir'auna, domin ko yanzu ka je Misra za ka ga Fir'auna, za ka ga Fir'auna, za a gaya ma wannan Fir'auna shine na Annabi Musa, wancan wani Fir'auna ne, wancan wani Fir'auna ne. To akwai su da yawa. Alhamdulillah.